Gaskiya duk wanda ya shigo harkar Kannywood dole da farko zai ɗan fuskanci wannan ƙalubalen ko yaya. Sai dai daga baya kuma komai ya warware. Dan ni daga farko ma harkar ma ni har gaskiya kafin Daɗin Kowa na ma haƙura da ita. Saboda sai in ga kamar ni nake son harkar ba ta so na, ka gane? Irin
Usaina! Usaina!
Na'am, anti.
Ok, kina ta nan gurin? Kina ji na? Ki mayarwa da kowane patient da yake gurin nan katinsa, saboda likita ya tashi.
What? Haba nurse, wani irin kuma likita ya tashi?
Kamar yadda ka ji na faɗa, ko kuwa kurma ne kai? Idan kuma fahimta ta ne baka yi ba, bari in maimaita maka. Likita ya tashi, ya gaji, saboda ya gama ganin adadin patient ɗin da zai gani a yau. Yanzu ka
Sunana Mariya Ibrahim, wadda aka fi sani da Sista Atine ta cikin shirin Daɗin Kowa na Arewa 24. An haife ni a cikin garin Kano, a Jakara, ƙaramar hukumar Dala. Na yi karatuna na addini, sannan na yi karatun boko daidai gwargwado. Sannan har yanzu ina cikin garin Kano. Na tsinci kaina a harkar fim ne saboda gaskiya ina sha'awar harkar tun ina ƙarama. Tana burge ni sosai, sannan kuma harkar fim faɗakarwa ce kuma sana'a ce ga wanda ya ɗauke ta sana'a. Eh, gaskiya na ma fara fim ɗin Kannywood kafin Daɗin Kowa. Na fara fim ɗin wani fim na Budurwar Wawa na Darakta Abdulhamid Ɗan Jummai Kabuga, wanda shi ne ya fara sani a harkar fim. Babbar ƙawata Azumi, Azumin Daɗin Kowa, Azumin Malam na Ta'ala. Ƙwarai na yi aure, ina da yara guda biyu ma. Taɓɗijan babban magana. Babu wani. Madubi? Gaskiya ni madubi in dai ba ta kama ba ma ni sai in wuni ban duba shi ba. Sai dai in ta kama zan duba. In ɗan ga abin da na gani dai kawai sai in ficewa ta. Eh to ai gaskiya duk wanda ya shigo harkar Kannywood dole da farko zai ɗan fuskanci wannan ƙalubalen ko yaya. Sai dai daga baya kuma komai ya warware. Dan ni daga farko ma harkar ma ni har gaskiya kafin Daɗin Kowa na ma haƙura da ita. Saboda sai in ga kamar ni nake son harkar ba ta so na, ka gane? Irin ina son yin bana a kira na aiki ko kuma a'a ni dai kamar na gani nake son yi ɗin dai kuma amma harkar kamar in ba ka da wani irin wanda ka sani sosai a cikinta, ka gane? Yauwa, to shine za ka ga nan da nan an san ka nan da nan, amma yanzu alhamdulillahi shiga ta Arewa 24 gaskiya alhamdulillahi na gode wa Allah sosai.
Alhaji, ina ta magana na ga ka hau sama da yawa. Dukkan alamun magana ka da nake ji, Dr. Bala kake son gani ko?
Eh.
Alhaji kenan, to ni na san inda zaka je ka ga Dr. Bala idan har zaka iya biyan kuɗi.
Eh, gaskiya ina ɗan taɓa kasuwanci, ina ɗan taɓa kasuwanci in siya in ɗan siyar haka. Abin farin ciki da aka ce an ɗauke ni na zama jaruma a Arewa 24, don ban yi tunanin haka ba gaskiya. Aka ce min ai na ci audition ɗin nan da aka na yi, don haka zan zama ɗaya daga cikin ma'aikatansu. Kai na ji daɗi gaskiya. Na ji daɗi sosai lokacin da aka yi min wannan albishir ɗin. Ɓacin rai gaskiya abin da ba zan manta da shi ba ita ce mutuwar yayana. Har yau abin yana taɓa min zuciya in na tuna, saboda mu ba mu tashi da baba ba, ya rasu, to shi ne dai ake faɗi tashi shi ma katsam ya zo ya mutu. Dan a lokacin na ga mutum yana dariya sai in ce kai wannan ba a taɓa mai mutuwa ba, saboda mutuwar ta taɓa ni. Gaskiya to shi ne dai abin da har yau ba zan iya mantawa da shi ba.
Haba baiwa Allah, ya zaki bar yaro a cikin mutane ya dinga yin amai? Wannan wace iriyar ƙazanta ce haka?
Allah ya baki haƙuri, zan share.
Waye Sunusi baba?
Gani.
Oke, kai ne? Dr. Bala ya ce ka je asibitinsa ka same shi, saboda zai baka sakamakon gwaje-gwajen da ya maka.
Ta.
Tabbata kin yi cleaning ɗin gurin nan yadda ya kamata.
Na gode.
Eh, gaskiya ina da manya-manyan burika wajen guda uku ko huɗu. Ina da burin zama producer, in dinga shirya fim na na kaina. Sannan kuma ina da burin gina katafaren gurin abinci. Sannan ina da burin son zuwa Makka da Madina in gaida Manzo Sallallahu Alaihi Wasallam. Na fi son tuwon shinkafa miyar ɗanyen kuɓewa.
Haba dakta. Har yanzu a ce ban tashi daga tsohon farashin nan ba 10,000? Haba dan Allah. Ai ya kamata ka duba ni ka yi wani abu. In ka duba irin aikin da nake maka fa a rana sai in kawo maka feshin sama da 10, sama da 20 fa. Amma a ce har yau 10,000, gaskiya ya kamata ka duba ka yi wani abu. Wannan farashin ya sauka haka gaskiya. Haba dan Allah. Haba jifa.
Amma ai na riga na gaya miki ko? Na ce miki idan har kina son kuɗi da yawa, ya kamata ki riƙa sneaking daga wajen aikin ku kina zuwa nan. Nan shine dahir ɗinki fa.
Wa? Wai ni? Wallahi a'a. Wallahi ba zan iya wannan aikin naku na private ba. Bar ni a gwamnati ɗina. Bar ni in zama na a can. Ina.
Ah, sister,
Na'am?
bazawarinki ne HOD yake kira na.
Wa? HOD?
Eh, ƙwarai kuwa.
HOD namu ni da kai? Ko da ke kai ka samu ai ka zille kai yan dabaru.